Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen shirin namu na Zauren Matasa. Shirin Zauren Matasa shiri ne da yakan gayyato muku matasa daban-daban domin tattaunawa da su kan irin matsalolin da suke addabar matasanmu, musamman ma na arewacin Najeriya, wani lokacin ma har ma da Najeriya ita kanta. A wannan mako na yi katarin dacewa da manyan baƙin matasan namu guda biyu, amma kafin na bayyana muku su, sunana Shamsiyya Hamza Suleiman, wacce zan kasance jagorar shirin a daidai wannan lokaci. Haka zalika, a yau mun ɗauko muku wani maudu'i wanda ya kasance ruwan dare mai gama duniya, kuma al'amari ne wanda yake ciwa duk wani matashi tuwo a ƙwarya, musamman ma 'ya'ya mata. Wannan al'amari shine cin amana, hassada da kuma ƙyashi a tsakanin matasanmu. Da yawa daga cikin matasa ba sa son su ga ɗan uwansu da ƙumbar susa. Kullum burinsu shine a ce sun kasance kai ɗaya ko kuma su zarce ‘yan uwansu, wanda hakan ba shi bane hanyar da zai sa a kawo ci gaba a tsakanin al'umma. Sannan kuma hassada yana iya kawo rarrabuwan kai da ma kuma rashin zaman lafiya a tsakanin al'umma. A manyan baƙin namu da za mu tattauna da su a cikin wannan wato zaure namu mai albarka, akwai wato Fatima Abdullahi, muna yi miki barka da shigowa Zauren Matasa.
Barkanmu dai.
Sai kuma wato Rashida Adamu Muhammad, muna miki barka da shigowa.
Yauwa, barkanmu dai.
To masu kallon mu, kamar yadda na yi muku shimfiɗa akan maudu'in da za mu tattauna shine dai cin amana da kuma rashin aminci a tsakanin matasa, musamman ma dai 'ya'ya mata. Idan na ce matasa mata, ya kama daga kan wato 'yan mata da kuma yaran mata, har da wayanda suke cikin gidajen mazajen su kenan. To bari na fara da ɓangaren Fatima Abdullahi. Fatima, a matsayinki na matashiya kuma wacce za a ce kina gwagwarmaya, kina karatu, kuma kina mu'amala dai da mutane daban-daban har da ƙawayenki. Shin wani irin duba ko kuma wani irin hange kika yi wa wannan al'amari da yake a ci gaba da addabar al'umma?
To jama'a, assalamu alaikum. A taƙaice dai abin da yake damun mu gabaki ɗaya, kamar yadda kika ce, irin hassada. Hassada yana daga ciki. Don da zaki ji a zamanin iyayenmu, idan ana tare, ƙawaye suna tare ma, zaki ga idan wani abin alkhairi idan ya samu ɗaya, za a taru a taya juna farin ciki. Amma a bisani yanzu kuma abin ya canza. Daga ɗaya idan aka ganta da arziki, zaki ga mahaifiyar ƙawarki ce take ƙoƙarin ingiza ƙawar ita ma ta yi hanyar da za ta samu. Kuma ba a san ita ƙawar ta wani hanya ne wannan arzikin ya riske ta ba. A'a, hanyar alkhairi ne ko kuma tsiya ce. Iyayenmu na yanzu kuma su ma ba sa dubawa. Za mu iya cewa suna daga cikin kamar ba da supporting ɗin wani abubuwan gudunmawa na tsakanin abokanta. Wata uwar kuma za ta yi ƙoƙarin haɗa kawunan ƙawayen 'ya'yan nata idan ta ga shaƙuwa idan ya musu yawa. Sai dai kuma mu da yake mu yanzu irin yaran yanzu nan, ba za mu yi tunani da wannan ba, sai mu yi tunanin to iyayenmu fa ba sa ƙaunar mu ne, sun fi ƙaunar wa'yancan irin 'yan maƙotansu. Ina tunanin kamar yana daga cikin abin da yake damun mu kenan a yanzu.
To a Fatima, kamar misali a ce a yanayin mu'amala da samari da 'yan mata, inda za ki ga a ce wai ƙawa ta ƙwace wa ƙawa saurayi, ko kuma tana ƙoƙarin ta ƙwace shi, ko ma idan ma an yi auren ta yi ƙoƙarin ta raba auren, ita ta shiga ko ba ta shiga ba ma dai a yi babu. Me za ki iya cewa kan wannan batu?
To, duba dai da yanayin abin da yake faruwa, wani abin ma za ki ga ana yin shi ne ta ƙarƙashin ƙasa. In ba zan manta ba, akwai wata wanda aka taɓa yin haka da ita. Ita ƙawa ce, ita kuma ɗayar ta tashi ba ta da iyaye. Marainiya ce. Sai ya zamana kuma wannan yarinyar ba ta da wani babban ƙawa irin ta. Amma mai duba da aka yi, Allah sai ya ɗoro wani mutumi, wani mai kuɗi. Ita kuma wannan marainiyar ba ta taɓa mai da hankali a kan shi ba. Ba ita kwata-kwata ba ta taɓa ma kawo shi ba. Amma saboda maraicinta kuma Allah ya dube ta, aka ɗora mata talla. Sanadiyan wannan tallan, a ranar ta fita wannan tallan nan, irin 'yan iskan anguwan nan sai suka tare ta za su mata fyaɗe. Sai shi kuma wannan mutumin ya zo, sai ya ce ya sauke wannan tallan, ya je gidansu ya yi magana. Ashe ita babbar ƙawarta ta daɗe tana son wannan mutum. Ita kuma bata ma san abin da yake faruwa ba. Bisani Allah da ya zo abin shi da aka yi auren, ita kuma ɗayan sai ta bi ta ƙarƙashin ƙasa. Irin za ta zo gidan, za ki ga ita bata ma san wani abu ba. Ashe idan ta shiga kicin tana yin abinci, sai ta zuba mata irin maganin zubar da ciki.
Haka ta dinga ɓari har sau uku. Daga ƙarshe da aka je ya kai matarsa, ya yarda fa da matarsa, amma duk inda sai dinga cewa matarsa tana ɓari ne, tana shan maganin zubar da ciki A asibiti.
A asibiti.
Kin ga wannan shine hassada. Yana daga cikin abin da bai kamata a ce ana yi ba. Kuma da ƙarshe haka ya saki wannan matan, ya mata saki uku. Da ya zo kuma irin iyayen shi suna son kuma wannan mareniyan, sun ji zafin ashe wannan dukiyan duka ba nashi ba ne, na iyayensa ne da yake jujjuyawa. Sai suka karɓi kayan su. Da ya auri wannan babban ƙawan, ƙarshe wahala ta zo take sha. Kin ga abin kenan ya koma kanta. Ita kuma baiwar Allah, ita kuma Allah ita ma sai ƙara zaɓa mata miji kan mashekiya. To wannan wani babban al'amarin da yake damun mu a rayuwa.
Gaskiya ne. To Rashida, me zaki iya ɗorawa kan maganar da Fatima ta yi?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. To, game da maganar da Fatima ta yi yanzu shine zan iya cewa quite alright, haka din yana faruwa sosai. Dan zan iya cewa yanzu abubuwan ya riga da ya zama ruwan dare ta ko ina. Amma fa ban ce ba cewa ne duka haka aka tara aka zama ɗaya ba. So tari za ki ga akwai wasu ƙawaye, wasu dai kansa haɗe yake. Irin
Kin san an ce wake ɗaya shi ke ɓata gari.
Haka ne, amma duk da haka dai ba a tare duka an zama ɗaya ba. Akwai gurɓatattu, akwai kuma nagari. So tari akwai ƙawayen da kamar yadda ita Fatima ta yi magana, akwai ƙawayen da kwata-kwata su ba sa son su ga in dai abubuwan farin ciki ne, ba sa son su ganki da shi. Wala kina jin daɗi, kin auri miji mai hali wanda an taru an rufa wa juna asiri, zan ce kina jin daɗi a gidanki, ƙawa ita kuma sai ta bi ita jin daɗin nan da kike yi shine ita ba ta so. Jin daɗin da ke kike mara ɗin irin ta taya ki jin daɗin, ta nuna a ita ma ta nuna farin cikinta. To wannan jin daɗin da kike ita kuma shine take baƙin cikin, kwata-kwata ba ta son ta ga kina jin daɗin. Ko kuma in ce irin a cikin ƙawaye ma, kai kana tare da saurayi, ita ƙawanki ta ga saurayinki alherin shi yasa aka ce idan saurayinki yana miki alheri, wala kina jin ko faɗa ya haɗa ku kai ko faɗa ya haɗa ku da saurayi, kar ki fito ki gaya wa ƙawarki. Saboda a nan taken in kika gaya mata, in wata ce ya kamata a ce ta baki shawara, wani kaza a yi haƙuri, yanzu zaman tarayya gashi gashi. Amma in dai wata ƙawar ce, sai ta ce miki ki rabu da shi, ai ba auren ki zai yi ba, ba son ki yake ba. Ko kuma idan ta ga yana miki abubuwan alheri, sai ita kuma ta rinka jin zafi. Ƙarshe sai kiga kuma ta bi duk yadda za ta yi, ko kuma a wayanki, kamar misali ni da Fatima yanzu ƙawaye ne. Ni ina Fatima tana da saurayi yana mata irin abubuwan alheri ɗin da na jin daɗi, ni kuma sai in ga cewa eh, a dan me ni dan ban samu ba, a dan me ita Fatima take cikin farin ciki? Kika daga nan sai in nemo yadda zan yi, wala ta wayanta ko kuma shi. Kin san akwai ƙawaye da suke yarda da junansu. Za ki ga saurayi ma ki samu lambar saurayinta ba wani abu ba ne ba. Sai ki ga daga nan an bi ita kawai ta bi duk yadda za a ta samu lambar shi saurayin nata. Sai ki ga daga nan an fara a ta fito ta mishi magana ko ta ce tana son shi. Dan yanzu zan iya cewa mata yawancin su abun kunya gaba suka bashi ba baya ba. Sai ki ga ta bi ta yi duk hanyar da za ta yi ta samu lambar shi saurayi, ta fara, ko kuma ta ce tana soyayya da shi, ko kuma ta ɓata ƙawan nan tata. In ta gama ɓata ta, ita kuma ta samu wajen zama. To kin ga zan iya cewa abin da gabaki ɗaya yanzu majority wanda abubuwan da yake ta yawo kenan yake ta faruwa a ƙasar namu gabaki ɗaya. Dan shi yasa aka ce in kana tare da ƙawa, quite alright, akwai ƙawan da zaka iya gaya mata, zaka iya share abubuwan farin cikin ka, wala na farin ciki ko aka san haka zaka iya share. Amma akwai waɗanda gabaki ɗaya kwata-kwata ba su cancanci haka ba. Mutum da zaki ga mutum ya maka da irin yardan da kuke tare da shi yake tsakaninka da kai da shi. Za ta maka abu na ɗaya, za ta maka na ɗaya, za ka baka wannan ɗinta, ka yafi kamar da komai ba komai ba. Za ta zo ta sake maka haka. To kin gani a nan take a nan wajen zan iya cewa akwai wasu da ya kamata a idan mutum ya maka abu ɗaya maka na biyu, ka rabu da shi kai ka fita harkar shi. Zan iya cewa ni ko an kamun na ɗayan ma in na ga cewa eh ba wanda zan iya.
Tunda Bahaushe ya ce ba a saran miji mumuni so biyu a rami ɗaya.
Kin gani sai dai in ce dai kawai idan dai kana da abunka na farin ciki, wala na farin ciki ko na aka saka, in dai tare da wanda kake tare da shi ne ko mijinka ne wanda kake aure, kawai ka bar cikin ka. Amma dai ban ce ba akwai dai wanda za ka yi trusting a cikin ƙawaye, akwai na trusting, akwai wanda kwata-kwata kamar bai kamata ma a ce ma abubuwan rayuwanka suna sani ba. Shi ne.
To a Fatima, yanzu an kai wani yanayi ko wani gwadabe da za ki ga 'yan mata masu ƙananan shekaru, matasa, saboda wani abin duniya da Idan ta ga Allah ya yi wa 'yar uwarta, sun taso tare, wala tare suka yi makaranta, 'yan uwa ne ma na jini haka, ko kuma zaman unguwa ya haɗa su, maƙwabtaka ko aiki haka, sai kiga ta ɗauki kuɗi ta tafi gurin wani boka ko kuma malamin tsubbu domin ya sabauta rayuwarta. Shin me za ki ce kan wannan batu?
Gaskiya wannan kan maganan ta yi ƙwari ƙwarai. Don za mu ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam asiri ya kama shi. Ina ga mu? Dole sai dai ai an dage kawai da addu'a da ibada. Ƙarfin addu'a shine ke kare mumini.
Amma misali hakan baki taɓa lura da irin abubuwan da suke faruwa, baki taɓa karo da irin wannan abun ba?
Gaskiya ba na ce ba.
A cikin ƙawayenki? Rashida ba?
To, eh to gaskiya ni ma ban taɓa cin karo da irin haka ba, saboda ban dai sani ba dai, kin san maybe ila su suna nan suna abubuwan su can, ni ina zaune ban sani ba gashi.
Ko a labari haka, kin san misali yanzu kamar a za ki ga wata har ta kai ga kisa, ta kashe 'yar uwarta saboda kawai wani nasara da ta ga tana so, tana ƙoƙarin ta taka wannan matakin na rayuwa, sai ta yi ƙoƙarin ma ta katse mata rayuwa a duniya. Kin fahimci irin wannan abubuwa?
Tabbas haka ɗin ne abin su yana suna nan da yawa masu irin wannan halaye.
To a yanzu misali kuna ganin ta ina matsalar nan ta fara?
Matsalar ta fara ta ita, zan iya cewa ta ita mai kaya.
Kamar yaya?
Kamar yadda na yi magana a baya, na ce idan har dai wani abin farin ciki, wala na farin ciki ko kuma aka sa ka bawa zuciyanka. Na san dai so tari za a iya cewa misali mutum abu ya dame ka, an maka abu ya dame ka, idan ba ka yi sharing da wani ba, baka samu, baka jin daɗi. Akwai a cikin ƙawayenka akwai wanda ka yarda da shi. Ni kinga a cikin ƙawayena zan iya ce miki kowa na san halin shi. Na san halin kowa, sai dai kawai in an ce ka san halin mutum ka ci maganin zama da shi. To a cikin ƙawayena na san halin kowa, na san abin da wannan za ta iya yi, wanda wannan ba za ta iya yi ba. So shi yasa nake cewa idan kana da abinka, abubuwa ya same ka, a'a miji ne ya siya maka abu, ya maka abu, ya maka abubuwa, ko ya misali yanzu nan kin gani za a iya cewa akwai wasu matan da suna tare da ƙawarta, saurayinta ya siyo abu ya kawo mata, irin ko ya tafiya ya kawo mata tsaraba, ko kuma ya bata abu ya mata irin dai kyauta haka ɗin nan dai, sai kiga sai su fito da shi, a wani kaza, ai Fatima gashi nan.
Ko kuma irin ɗorawa a status ɗin nan, saboda ni na ga akwai wata social media, kafar sada zumunta, ta kashe mata aure. Ko 50,000 mijinta ya samu sai ta ɗora a status, alhamdulillah yau mun samu kaza. Kin gane? Idan abu ya siyo za ta ɗauka a waya ta ɗora, daidai da ɗinki idan mijin ya mata sai ta ɗora a status, ko ta sa kayan a dinga mata bidiyo tana nunawa. Da haka da haka sai ɗaya daga cikin ƙawayenta kawai sai ta ƙyasa, ta ga irin bajintar da yake mata.
To ai nan matsala.
Ce kicin kicin ta san yadda ta yi ta farraka tsakaninsu, aure ya mutu.
Ita kuma ta ce ita ta shige.
Bai aure ta ba, an yi biyu babu.
Sun yi 2-0 kenan dukansu. To ni ƙawayen yanzu dai zan iya cewa gaskiya sai a hankali. In dai ƙawayen yanzu ne sai a hankali kam.
To amma a Fatima, a ganinki, a tunaninki misali, shin me yasa ake samun irin waɗannan matsalolin?
Na'am.
Talauci ne yake haifarwa ko kuma ƙarancin ilimi ko kuma rashin tarbiyya?
To alal to za mu ce a wani gidan za a iya samun ma gabaki ɗaya. Wani gida akwai talauci, wani gida kuma akwai talaucin, kuma akwai kuma ƙarancin ilimi da bai ishe mu ba gabaki ɗaya. Saboda yanayin daidai gwargwadon abin da iyayenka suke da shi, daidai gwargwadon abin da matsayin da zaka tsaya. Amma kuma wani gidan zaki ga ba su da shi, amma kuma mai duk yanda za a yi suna sa 'ya'yansu a kan da zuciya, alhamdulillah.
Suna da wadatar zuciya.
Kuma shi yasa aka nuna mana shi fa ciki ba a yi shi don abinci ba ne, an yi shi don abubuwa da yawa. Shi yasa mace ta zamanto mai sirri, saboda sirri na da daɗi. Duk da duk yadda kika kai ga abinki, dole sai kin samu wata abokiyar shawara. Amma me ai akwai wa'insu 'yan mata ma ni yanzu na sani gabaki ɗaya suna irin idan abu idan ya faru da mutum mace ɗaya a cikin su, duk za su zauna za su faɗa ma junansu saboda me su magance matsala.
Amma matsalar da ke faruwa a cikin wa'annan 'yan matan, kowa da manufar da ya ɗauka a cikin zuciyar shi. Kamar da ke da ni da Rashida yanzu, Allah kaɗai kowa ya san manufofinmu a nan. Kuma dukkanmu Allah ne ya halicce mu, amma mai abin da kuma muke tsakawa a cikin zuciyoyinmu daban ne. To abin da yake faruwa kenan. Sannan idan babu wannan, zaka ji wannan zai faɗi, ba lalle ba ne ɗaya daga cikin wa'annan ƙawayen ya faɗa wani abu mai kyau makamancin wa'annan ƙawayen. A cikin ma ƙawayen wata ma haushi take yi saboda irin sun saurayin ɗaya daga ciki duk abin da take so yana biya mata buƙata. Ya kamata da nuni akan cewa wannan fa ba fa auren ki fa zai yi ba. Ki haƙura da shi, ta zige ta. Ɗaya kuma ɗaya daga cikin ƙawar tana da sauran fushi. Sai kiga ta hau me aka yi auren kuma kuma daga cikin ƙawan shi kuma saurayinta a duniya yana jin daɗi ya ma ɗaya alkhairi, amma kuma zuciyarta ba ta buƙata. Kin ga idan akwai zaman tare, me ya kamata ta yi? Sai ta nuna ma wa'annan ƙawayen nata babu aka. Kin ga alamun kenan ba aminci, ba gaskiya. To a cikin kuma ƙawayen nan dole za a samu wa'anda mai son Allah fa da manzansa suke wa juna. Kuma abin ya rabu ne, mutum biyu manufarsa daban sun haɗa kai, mutane biyu manufarsa daban, amma kuma idan ga wannan ƙawayen zaki tunanin kamar tare suke, alhalin kuma kowa da kalan manufofinsa. Kin ga za mu iya cewa akwai ƙarancin ilimi a ciki. Akwai ƙarancin ilimi tun da ni a lokacin nan yau idan kina a zamanin da, ko ƙawa ce da ƙawa in suna faɗa, za ki ga ɗaya daga ciki, irin a ce mahaifiyarta ta kira Rashida ta sanar da mu za ta mana faɗa. Amma yanzu an zo wani zamanin da ko faɗa maka da Rashida, za ki ga kowa, kowace uwa za ta riƙe ta ce, har ma ta nuna miki a wannan yarinyar fa ya iska ciki, kiyaye ta, ba amana. Akwai matsala kenan.
Gaskiya ne. To masu kallon mu, shirin Zauren Matasa ake kallon wanda yake zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja, tare da manyan baƙin namu da kuma ni mai gabatarwa. Kafin shirin namu ya ɗora, a dakace.
After a day of exploring, relaxing by the pool was exactly what I needed. The tranquil atmosphere and beautiful surroundings made it the perfect escape. The hotel's stunning gardens and recreational center provided the perfect backdrop for a leisurely stroll. It was a true oasis in the heart of Abuja. And let's not forget the culinary experience. Every meal was a masterpiece with a perfect blend of flavors and impeccable presentation. Palladium Hotel, every moment is designed to be unforgettable. Come experience luxury like never before. Your perfect getaway awaits.
Idan yanzu kake kallon mu, kuna kallon shirin Zauren Matasa ne wanda yake zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja, tare da ni Shamsiyya Hamza Suleiman da kuma matasan namu na wannan zaure, wato a Fatima Abdullahi da kuma Rashida Adamu Muhammad. Kafin kuma mu tafi hutun rabin lokacin, muna tattaunawa ne kan halin da aka tsinci kai a wannan lokaci na cin amana da ƙawaye suke yi wa junansu. A Rashida, kai tsaye zan tafi gare ki, shin me yasa a wannan lokacin ake ɓoye neman aure? Sai ki ga kuna tare da ƙawa shekara da shekaru, sai dai kawai ki ji an ce sauran sati ɗaya bikin.
Eh to, Malama Shamsiyya, kamar yadda kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, na yi magana akan cewa shi yasa idan wasu in za su yi aure, ko kuma in ce ko suna tarayya da saurayinsu ko kuma mazajensu, idan sun musu abubuwa na alkhairi, abubuwa na jin daɗi, gwara ka ɓoye abinka. Saboda ba kowa yake son farin cikin ka ba. Za ka ga kuna tare da mutum ne, kuna tare da shi, yanda ka ɗauke shi ba haka shi ya ɗauke ka ba. Ƙawa ce, dan so tari zan iya cewa ƙawaye sun lalata auren wasu. Dan zan iya ce miki ko ni na ina zaune, ni da nake zaune nan, an mun a baya. Ina ga mun yi hira ma a shirin wancan da ya wuce. Mun yi hira akan cewa akwai wata ƙawa, zan iya cewa ƙawata ce, wanda ba sai na kira suna ba. Muna tare da ita. To, wanda ta ga wanda nake tare da shi irin yana da hali, kuma shi irin mai kyauta ne. Dan zan iya cewa lokacin dan bata san shi ba, muna makaranta ya zo visiting ɗina, ta ga abubuwan da ya mun, irin dai abubuwan da dai ya mun dai haka To kin san wasu matan kuma an ce kwaɗayi mabuɗin wahala.
Na bajinta.
Wanda ya hau motan kwaɗayi ya su shi a tashan wahala. To ita yarinyar ta ga abubuwan da ya min, daga baya dai ta zo ta samu namban shi, irin ni na yi trusting ɗinta, na yarda da ita, na bata namban. Dan ni ina da yarda gaskiya a tsakanin ƙawayena, ko za su yi suna min abubuwa. Sai haka zan dinga basarwa. Shi yasa zan iya cewa wasu suke cewa gaskiya sai a hankali, irin wai aha, irin ban san abin da ban san inda yake min cewa ban san inda kaina yake ba.
Da sauranki.
So tari zaki ga ita kawar ta zo ta kira shi, tana demanding abubuwa, tana requesting abubuwa a wajen shi, shi kuma gani ai ƙawata ce, tunda yana tare da ni yana suna, bari ya mata. Amma kuma manufanta da a cikin zuciyarta ba irin nashi ba. So ni daga baya na zo na san haka ta min su ba su ɗaya ba, su kai har wajen kusan su bakwai.
Da samari bakwai da raba.
Dan ni duk abubuwa da idan ta koma tana son wani, sai in ƙyale ta. Idan Allah ya sake fito min da wani, in ta gani kuma sun haka, zan sake trusting ɗinta, sai ta ɗauka ta ce tana son shi. Har muka zo muka yi faɗa, zan iya cewa wanda nake tare da shi yanzu a kan shi muka yi faɗa da ita sosai, ba ma jituwa. Saboda ita gabaki ɗaya irin zan iya cewa abubuwan mu irin kwaɗayi shi ta sa a gabanta. Ba sai na kira suna balantana ta ji ba daɗi. So shi yasa ko da aure mutum ya yi zai yi, dan ni zan iya cewa akwai ƙawar da na bata shawara ta fito, wani ne ya fito zai aure ta, ana aka da irin magana da ya ɗan yi ƙarfi ƙarfi. Ta zo ta fito da magana, ni na zanar da ita, na ce mata bani ta ce na zan ce magana aure ba a mishi haka. Auren nan an sa, wala an sa rana ko ba a sa rana ba, ki bar wa cikin ki, bari auren sai ya zo da kafin mutane ma ƴan uwa su sani. Na ce ko ƙawayen ki ma da kike tunanin kin yi trusting ɗin su kafin kar ki gaya musu, kar su sani. Saboda kina tunanin a'a, ke kin yarda da ni, kin gaya mu, ni ma ai akwai wanda na yarda da ita. Zan iya gaya mata. Kin ga daga nan magana zai fara yawo.
Gaskiya ne.
Kin ga kuma ba kowa ba ma a cikin ƙawaye ba, maza ma zan iya cewa da maza da har matan auren, don wasu matayen auren ma suna kashe maka aure. Daga nan kin ga za a zo ana fara tambayan halayen yarinya, a zo a ce ai yarinya idan ma tana kamun kai, dan so yanzu nan akalla maka shari ba wai sai kana kamun kai ko kuma ba wai sai a ce kana MPD za a ji daɗin kala maka shari, hatta waɗanda suke da kamun kan duka, duk wanda ya tashi zai kulla maka kullalliya ban shari zai kulla maka, dan kawai baya son ya ga farin ciki ka, baya son ya ga ci gaba ka. In dai abin da dai zai haddasa farin ciki, zai baka farin ciki ne, ko inda zaka je ka ji daɗi, to kwata kwata su ba sa so. Sun fi son gwara ka zauna ka ta galuluwa a cikin gari. Yasa nake cewa gwara mutum ba ma kawaye ba, hatta ma kowa, gwara ka bar wa cikin ka. In dai wani abun farin ciki ya sami kai ko akasin haka din ne ma, ka bar wa zuciyarka, shine kawai ya.
To Fatima, a gurguje, shin me yasa wai idan aka yi aure, za ki ga amarya aka yi aure aka kai ta gidan miji, ƙawaye sun zo an yi dafifi, an yi biki, an yi shagali, an yi farin ciki, sai ki ga duk ta canza musu? Me yake kawo haka?
To, za mu iya cewa ko daga wurin mijin, ko ta fahimci mijin ba mai son jama'a ba ne, ko kuma tana ɓoye sirrin mijinta ne, kuma dama ya halatta.
Wata sai ki ga gaba ɗaya kowa ya su bata da wata har blocking ɗin ƙawayen ta take.
Kare kai ne, ta kare kanta ne daga sharrin ƙawaye. Ko ni ma Yawwa, komai ma na iya faruwa.
Kar a ƙwace mata miji.
Don kowane hanya za a iya yi, don idan aka duba da kalan mijin da ta samu, to za a iya samo wani hanya. Da
Kamar yaya, duba da kyau ko kuɗi?
Ko a matan yanzu suna amfani da abu biyu ne. Wata mace tana amfani da kyan namiji ne, wata kuma da kuɗinsa. Kin ga kenan har idan aka samu irin haka, ita ko wannan matar ta san duk hanyar da za ta yi, har idan ta san halin ƙawayenta, duk za ta ja layi da wa'innan.
To Rashida, kina da abin da za ki karkare da shi kan wannan tambayar da na yi wa Fatima? Da batun canjin layi da ƙawaye suke wa juna, suke gan an yi biki an kai amarya, sai ki ga ƙawa duk ta ɗauke wuta.
Eh to kuma za ki ga
Wata ma ko gidan kika zo sai ta ta cin magani.
A wala A ko ni zan ci magani.
Ko ruwa ba za ta baki ba.
Gwaran adana kayana in killace kaya.
Sai ka ce kuɗi ba zai fita aiki a gan shi ba.
Zai fita aiki ya tafi in Allah ya kare shi.
Kin san fa an ce namiji fa ba a tsaron sa.
Sosai ma.
Haka ne, kuma mijin
Kuma namiji in kika fiye sa masa ido, a lokacin ma yake fanɗarewa ya bari.
A game da maganar da kika yanzu, ko in ce game da maganar da Fatima ta yi yanzu akan gaskiya, ko ni ce zan iya cewa ita wanda take blocking ta riga da ta san halin ƙawayenta. Misali ni ce yanzu mai aure. Ko mijina zai iya ce min gaskiya ai baya son tarayya ta da wani kaza saboda ga yanayin halinta, ko kuma ba ma sai ai ba sai ma mutum ya zauna da kai ya gaya maka a'a wannan ga abin da ya kamata ba, kai karan kanka in dai kana da tunani, kana da hankali, ka san abin da ya kamata, ka san a cikin ƙawayenka akwai nagari, akwai waɗanda ba daidai suke ba kwata-kwata.
So kin gani, ni idan na yi aure na, gwara in killace kayana. Kai, ko cikin ɗakin ki, in ƙawa ta zo, ki bar ta kawai ta zauna a falo. Ba ta zauna a falo, wani kice za ta tashi ta biki cikin ɗaki, ko kuma kina cikin ɗaki ta shigo, ina, babu wannan. Gwara kawai iyakacin ta zauna a falo, shi ne kawai daidai. Nan daga nan kin ga shikenan, wala ta zo ta shigo, kin san mata ba kowa ake trust ɗinsu ba a cikin mata. Zan iya cewa mata akwai mugaye a cikin su. Kai ka san hanyar da ka ɗauki mutum ba haka ya ɗauke ka ba, wala kin bata ta shiga cikin ɗaki ki, Allah kaɗai ya san abin da za ta miki a cikin ɗaki. Sai dai kana zaune da miji lau lau lau, ki zo ki fara ganin an fara samun akasi, faɗan yau da kullum. Kin gani, gwara kawai ta yi blocking ɗinsu, ni ba ga wanda za ta magana kuma wanda za ta take blocking ƙawayenta ba bayan aure.
To masu kallon mu, da fatan dai kuna nishaɗantuwa a daidai wannan lokaci a cikin wannan zaure namu na zauren matasa. Shirin da yake zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja. Mun kwararo bayanai masu tarin muhimmanci da manyan baƙin namu, sai dai kuma lokaci yana ta hararar wanda ya zama wajibi mu naɗe tabarmin shirin namu a daidai wannan lokaci. A madadin manyan baƙin namu da suka samu halartar wannan zaure, a Fatima Abdullahi, muna miki ban gajiya da fatan Allah mai da ke gida lafiya. Sai kuma Rashida Adamu Muhammad, muna godiya da amsa gayyatar mu.
To masha Allah.
To masu kallon mu, a madadin hukumar gudanarwa na wannan gida mai albarka, ni Shamsiyya Hamza Suleiman da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya.